Namu na hira ta musamman wanda yake zuwa muku daga nan gidan Rediyo Premier da ke kan mita 200.7 a zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama cikin shirin namu, wanda shiri ne da dama da aka tanade shi domin dattijai waɗanda suka ga jiya suka ga yau, domin ba mu tarihin rayuwarsu akan abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum har kawo yau. Kamar yadda muka fara a wancan lokaci, lokaci ya mana halin nasa a cikin abin da ya shafi tarihin Maulanmu Shehu Ali Harazimi Hausawa Kano, wanda yake babban malami a ɓangaren abin da ya shafi sufanci da ɗariƙar Tijjaniya. Kuma cikin ikon Allah sai lokaci ya mana halin nasa, kuma da yadda Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya tare da Malam Zubairu Jibril Madigawa, wanda kuma ƙarƙashin sahalewar Malam Halifa, wato Malam Tijjani, wanda aka fi sani da Malam Kawu Shehu Ali Harazimi. Akan makalla mu ne maka barka da zuwa cikin wannan gida na Radio Premier akan abin da za mu ɗora na tarihin fitaccen malamin addinin Islam nan, wato Shehu Ali Harazimi. Ga ka ga masu saurare a daidai wannan lokaci na.
To, masha Allahu, ina amsawa kuma ina gode wa Allah kan sake samun wannan dama da muka yi a cikin wannan aiki wanda yake muhimmi ne, wato zama wanda yake karanta wani ɓangare na rayuwar wannan babbar shakhsiya ta addini wanda ta ƙunshe abubuwa da yawa na gado na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce shakhsiyar wato maulanmu shehinmu Shehu Aliyu Harazimi bin Muhammadu Sani Hausawa Kano, wanda yake suna ne mashahuri duk inda aka faɗe shi. Alhamdulillah, dama mun riga mun yi zama daban-daban a kan wannan sira wadda take mai ƙaye da gaske. To kuma yanzu in Allah ya so ya yarda za mu riskar da wasu abubuwa. Shi zaman namu zama ne wanda yake zai iya ɗaukan tsawon zamani ana yin sa in aka ce za a buɗe ɓangarorin rayuwa na wannan babban bawan Allah. Abu ne da zai ɗauki tsawon lokaci, shi yasa dai muna ɗan ɗiɗɗibar abubuwa ne wanda za su iya shiga a irin wannan mazauni da muke. Kamar yadda na faɗa a cikin wancan lokacin, mun ɗauko tarihi tun daga nasabar shi Maulan namu Shehu, da irin abin da ya shafi ‘yan uwansa, danginsa da rayuwarsa tun daga farkon lamarinsa, sha'anin neman iliminsa da bibiyar shehunnai da malamai, tun daga karatun Alƙur'ani zuwa karatun fannoni na ilimai daban-daban, da wuraren da wannan abin ya kai shi, da kuma irin mutanen da aka yi mu'amala da su a cikin wannan na daga malamai da shehunnai da kuma abokan karatun, duka mun ɗaɗɗauko. Illa dai a gurguje, akwai a wannan gefen akwai abin da wato ya kamata a ce na riskar da shi. Akwai mashahurin babban malami Shehu Malam Ƙani, wanda yake an san shi, fitaccen malami ne a wannan jiha tamu ta Kano. Almajiri ne kuma ga babban shehi namu Shehu Mai Hula. Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya.
Amin.
To shi Malam Ƙani ya kasance ya yi abota ta karatu ta neman ilimi tare da shehi. Tare da cewar duk da shehi yana gabansu ƙwarai a shekaru, to amma kuma shi da kansa ya faɗa ya ce sun yi tarayya a cikin sha'anin neman ilimi, hususan akan irin tsari na wato abin da ake cewa munazara. Wato tattaunawa kenan a cikin ilimi, ba ni na baka, munazara ko muɗaraha shi aka fi sani, wanda a turanci ake ce masa group study kenan, ina tamanin da haka ake kiransa. To shi da kansa Malam Ƙani ya yi bayanin irin wannan zaman da suka yi, wanda wannan ba ƙaramin darasi ba ne ga masu neman ilimi. Dole kana buƙatar aboki a cikin neman ilimi. Wannan halka ta su ina jin ta mutum uku ce, da shi shehin, da shi Shehu Malam Ƙani, da kuma wani sahibinsu, suna karatun wato fannoni daban-daban wanda suke ɗaukowa na ilimi a gurin malamai. Wannan suna matsayin abokai ne, ba a matsayin ko wani yana biya wani ba, a matsayin abokai na neman ilimi, yawa.
Abokan karatu.
To wannan shine abin da na mance a wannan marhala ta neman ilimi na shehi ban faɗe shi ba. Sannan kuma har yau wajen bayar da karatun, na faɗi Wataƙila ko ban ɗan buɗa ba cewar yakan tafi wasu guraren yana zaman karantarwa.
Na'am, Allah sarki.
To akwai wani guri a nan Ɗorayi, akwai wani dattijo Malam Ɗahiru wanda zai kai kaman sa'a na shehin. To yana zuwa duk sati yana zama yana karantar da su ilimai na sha'anin sufanci a wannan, wanda mu kanmu ina ganin an ɗan jajje da mu haka 'yan lokuta kaɗan mun halarci wannan zaman. To wannan kenan a cikin wannan marhala ta neman ilimi. Sannan a marhalarsa ta bidaya ta tasowa cikin ƙuruciya, akwai abubuwan da shehi yake faɗa game da kan kansa wanda suke nuni zuwa ga tsarkin yanda aka taso ɗin. Daga cikin irin maganganu nasa da yake faɗa, yana cewa tun da nake iyayena ba su taɓa yi min faɗa ba. Tun da nake su ce bari ko su ce wani abu dai na kash, ballantana tir, to iyayena ba su taɓa yi min ba. Wanda me tare da cewa gidan gidan makaranta ne, gidan ilimi ne, gidan karantarwa ne, gidan tarbiyya ne. Me wannan yake nunawa? Yana nuna cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki shehi tun daga tasowarsa rayuwar dama a tsarkake aka taso.
Sosai da
Ba a shiga cikin al'amura marasa kyau. Kansa yake furta ya ce mahaifina ko mahaifiyata ba su taɓa yi min faɗa akan wani abu ba da na yi wanda ya ɓata musu rai. Wannan ba ƙaramin muhimmin darasi ba ne a cikin marhala ta tasowa na shehi, wanda kuma yana daga cikin zantukansa mashahurai wannan da yake faɗa, yake wato godiyar Allah a kansu cewa mahaifinsa ba su taɓa masa faɗa ba akan wani abu da ya yi.
Allahu akbar.
Yawa to da yake mun kawo zancen zantuttuka nasa da aka kiyaye wanda suka fita daga bakinsa mashahurai, wato yana daga cikin abin da shi shehin yake faɗa, yakan ce wato duk abin da na gani, to Allah ya yi min wani abu sai ya buɗe min sai na ga ƙarshen abin.
Na'am.
Wannan ba ƙaramin muhimmiyar magana ba ce. Duk abin da na gani sai Allah ya buɗe min sai na gano ƙarshensa. To wato abin da nake so a kiyaye a nan, duk abin da in dai abu ne na duniya, in ko za ka gano ƙarshen su, to ko ba zai ko baka sha'awa ba.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin idan yaro ne ƙarami aka haife shi cikin nu'uma ta yarinta da kyawu na yarinta, idan ka gano ƙarshensa, to ƙarshensa ba abu ne mai wanda zai ja hankali, don tsufa ba wani abu ne mai kyan gani ba. Shi tsufa, ko mace ka gani, ko tufa ka gani, ko abin hawa ka gani, mota ce, babur ne, jirgi ne, ko gida ne ka gani an ƙera, ko abinci ne ka gani mai kyau mai ƙaye wanda zai ja hankali, ko kuɗi ne ka gani, ko menene dai ka gani, idan Allah ya buɗe ma ƙarshen abu, to wannan babu shakka ba zai wato babu shakka wannan abun ba zai ja hankalinka ba, Ba zai sa zuciyarka ta dinga zumuɗi a kansa ko kuma balantana har ka dinga wani gwagwarmaya a kansa ba, kana abin nan.
Nesa ba kusa. Ɗaukin abu. Ɗaukinsa.
To kaga wannan yana daga cikin muhimman zantuttuka na shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi da yake cewa duk abin da na gani to sai Allah ya nuna min ƙarshen sa. Da na ga ƙarshen sa, to sai ya faɗi a idanuna.
Allah sarki.
Shikenan sai ya zamana wato zuhudinsa shi shehi a duniya zuhudu ne irin wanda su sufaye suke cewa na kashafi. Kai kana zuhudu idan me wato idan wato almajiri ne, kana gudun duniya ne, kana ƙoƙarin kakkama zuciyar kar ta so duniyar. A'a, shi nuna masa ake ƙarshen ta, sai zamana bata ja hankalinsa ba.
Allah sarki.
Sannan daga cikin babban abin da yake faɗa, wato cewar babban abin da nake gode wa Allah a kansa shine da Allah ya yi ni wato musulmi.
Allahu akbar kabira.
Sannan da ya yi ni musulmi, ya yi ni batijjani. Ya ce to babu wata baiwar da nake ji da ita, nake alfahari da ita, nake godiya ga Allah a kanta kamar wa'annan abubuwan guda biyu.
Allahu akbar. La ilaha
Cewar Allah ya yi ni musulmi, ya yi ni kuma Batijjani.
Batijjani.
To wa'annan suna daga cikin mashahuran zantukan shehu. Sannan akwai yawancin zantukan shehu akwai abin da yake ya fi.
yin wasici da su a cikin rayuwa, wanda har izuwa ƙarshen numfashinsa a kansu yake wasici. Yawwa, a kansu yake wasici. Maulanmu Shehu yana wasici da wato mu riƙe sallah, mu riƙe ƙur'ani, mu riƙe karatun ilimi, hususan a cikin karatun ilimi ya fi damuwa da abin da ya shafi zantuttukan Annabi dan a ciki duk ilimi yake.
sallallahu alaihi wasallam,
Ya ce karatun hadisan nan to su ne abin da na fi so kula da shi, sannan da karatun sha'anin abin da ya shafi sufanci, fanninsa kenan, fannin gyaran zuciya. To wannan shehu yana yawan jaddadawa a kansa. Sannan ku kula da wannan kalma da na ban muku, wanda ita ce tambarin gidansa, ita ce alamun gidansa, ita ce la ilaha illallah. Ku riƙe ta da kyau. Sannan wannan ɗariƙar da na ban muku akan na muku akan ta nan, to ku riƙe ta da kyau. Wa'annan abubuwan suna daga cikin zantutukansa da ya fi yawan yi, wanda yana da muhimmanci mu kawo su don mu san menene karantarwarsa, menene wannan har zuwa komawarsa ga Allah, abin da yake mana tambihi a kansa.
magana akai, Allahu akbar kabira. Na'am.
Bayan wannan, wato mafi yawan addu'ar da take fita a bakin shehi ta wato ɗaiɗaiku da ta al'umma shine Allah ya laɗafa mana. Allah ya laɗafa mana. Wannan Allah ya laɗafa mana ɗinnan wato addu'a ce wacce ke ƙunshe da ma'anoni waɗanda Allah ne kaɗai san iyakarsu. Shi ita duniya Allah ya ta gida ne na bala'i, saboda haka babu mahalukin da zai iya fita daga bala'inta. To amma shi bala'in idan Allah ya sa luɗufinsa a ciki, to sai kuma ya zama ba bala'i ba, sai ya zama na gashi ɗin, amma kuma cutuwarsa Allah ya ɗauke ma. To wannan sirrin shine shehu yake nuna mana. Ala ayyi halin Allah kai mana luɗufi. Sannan abu na biyu daga cikin addu'o'insa yana yawan cewa Allah ka jibinci lamarinmu.
Na'am.
Allah ka tabbata majibincinmu, mataimakinmu. Shi kwa ɗan adam babu abin da yake buƙata irin Allah ya jibinci al'amarinsa. Idan Allah ya zama na shi ne lamarinka yake jibintarsa, shi ne mataimakinka, to shi kenan ka fi ƙarfin komai, ka haye dukkan haɗari, ka risku da dukkan alkhairi. To wannan shine abin da nake so na gaya mana a cikin irin yawan mafi yawan zantuka da suke fita a bakin wato Maulanmu Shehu. Hakan nan daga cikin dai har yau abin da shehun yake faɗa, yake cewa ni zuciyata ba ta taɓa ganin wani Allah ba. Wannan ba ƙaramar magana ba ce. Zuciyata ba ta taɓa ganin wani Allah ba. To shi kuwa wannan shine cikar muƙamin imani.
Na'am.
Domin duk abin da shehu zai gani, idan ya ga daidai Allah yake gani, in ya ga ba daidai ba Allah yake gani, in ya ga ɗaukaka Allah, in ya ga ƙasƙanta Allah, in ya ga daɗi Allah, in ya ga wuya Allah. Duk abin da ya gani to Allah yake gani a ciki. Domin alal haƙiƙa idan ka bi sunayensa da siffofinsa za ka san cewar komai daga nan yake fita. Saboda haka ma'ana duk abin da yake gani to abin Allah yake nuna masa. Yanzu idan ana sanyi, idan ka zo ka gaishe shi ka ce yaya sanyi, sai ce to ni dai Allah nake ji.
Allah sarki.
Yawwa, Allah nake ji yake lamarinsa. Yana yawan gaya mana, yana cewa irin abin da kuke faɗa, ku ce sanyi yayi yawa, zafi yayi yawa, ruwa yayi yawa, wannan dukkansa rashin ladabi ne ga Allah. Waye abin kake ce masa yayi yawa? To wayannan suna daga cikin yawa yawan zantuttuka na Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Bayan haka a wancan karan na yi zancen halaƙunsa, su ne ɗabi'un Shehu Aliyu Harazimi. A cikin ɗabi'un nan mun ɗauki abu ɗaya, shine tawazu'unsa. Tawazu'unsa, ƙasƙantar da kansa.
Yawwa, wato kamar yadda na faɗa, na ce ni dai ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba mutum mai ƙasƙantar da kai. Ba za mu koma kan abin da muka yi ba wancan karan, na kawo misalai na irin yadda yake bibiyar almajiransa, waɗanda galibin almajiransa masu ba su wuce kamar sa'o'in a ce jikokinsa ba zuwa 'ya'yansa. Amma yanda shi yake bibiyar su a gidajensu da wurarensu, yake zuwa ya sadda su, ya gaishe su, ya kai musu ziyara, ya je duba 'ya'yansu da iyalinsu akai-akai, yanda yake bibiyar 'ya'yan malamansa har ya koma ga Allah, har ana cikin halin tsufa, yanda yake bibiyar su, yanda dukkan wato abokansa, tsarekunsa waɗanda suka haɗa lokaci ɗaya da shi, wanda suke kamar sa'o'i da shi, irin ƙasƙantar da kansa gare su da ɗaukan da yake musu kamar a matsayin malamansa, ban taɓa ganin lamari irin nasa ba a cikin wannan fage. Wato Maulanmu Shehu, shi yasa na ce tawazu'u mun yi zantukansa da yawa da misalan da muka kawo a ciki. To daga cikin babban abin da za ka gani na ɗabi'a ta Shehu fitacciya, wato babu irin baiwa, baiwarsa tsakanin ciyarwa da bayarwa da kuma yi wa mutum hanya ta arziki. Wannan wallahi ni dai akan kaina shi yana daga cikin abin da zan ce ban taɓa ganin irinsa ba. A matsayin ba wai matsayin mai kuɗi yake ba, ba ɗan kasuwa yake ba, ba wani muhimmin wani ko babba ne a cikin hukuma ko a cikin mulki ba, ba shi da alaƙa da dukkan wa'annan. Amma ni akan kaina ba zan iya lissafa maka iya adadin mutanen da ya yi musu kyauta ko ta gida ko ta abin hawa ba. Abin hawa nan tsakanin mota ne ko babur ne, ban san iya adadin mutanen da Shehu ya ba su ko dai ya mallaka musu gida. Ba wai zancen a'a ka zauna iya rayuwarka ba, gida kyauta sukutun zai baka, kuma babu dangin iya babu na baba, babu abin da ya haɗa shi da kai sai lamarin Allah. Ka zo almajiri ne kai nasa, ko ku a'a wata alaƙa ta Allah ta haɗa ka da shi, ya baka gida, ya baka gida. Wannan an yi shi, wallahi ni shaida ne, ban san wato adadi ba. Kamar yadda na faɗa da abin hawa. Banda abin da yake ɗaukan nauyi na kullum na abincin mutane da ɗawainiyar 'ya'yan jama'a wanda suka taru a gidansa, wanda suke makarantu daban-daban, imma na alƙur'ani ne, imma na islamiyya ne, imma na boko ne. Na boko nan da masu sakandare da masu firamare da masu jami'a, wanda kullum abincinsu da kuɗin makarantarsu, galibinsu wasu ba ma Hausawa ba ne. Ba ma Hausawa ba ne, amma mutanen Allah ne, almajiransa ne, ko wata lamarin Allah ya koro su sun taho, sun rataya da shi, sun riko da shi a matsayin shehinsu. To wannan ban san adadinsu ba. Da irin abin da yake ciyarwa ga muridai kullum, abin da ake yi na abinci na safe da abincin rana da abincin dare, tsawon shekara da shekaru haka muka zauna a gidan nan muna ganin ikon Allah yadda baiwa take kwarara a gidan nan. Kai ka ce wata rijiyar abinci ne a gidan, in ana fito da shi na safe daban, na rana daban, na dare daban. Mun zauna gidan nan kusan shekara 30 muna ganin gudanar irin wannan al'amura. Shi yasa baiwa a wurin shehi, yadda za ka ga nan da nan za a fasa buhun masara ko buhun dawa, yau gobe jibi sai dai a fito da fatar buhun.
Ya ƙare.
Yau gobe jibi sai dai a fito da fatar buhun. Ba ɗan kasuwa ba, ba basarake ba, ba wani mai mulki na hanyar na gwamnati ba. Sannan shi shehi yana da bambanci da yawancin wato malama ta wajen cewar ba shi da hulɗa da gwamnati ko ƙanƙani, ko ta fili ko ta ɓoye. Dan akwai wata mu'amalar ta ɓoye ce. To ko ta fili ko ta ɓoye ba shi da mu'amala da Gwamnati ba shi da ita. Yawwa, illa iyaka dai yana cikin ƙasarta. Yawwa, iyakarta kenan. To amma tare da haka yake kwaran yadda irin wannan baiwa, wanda mun san cewar abin wato kawai sai dai mu ce lamari ne ikon Allah ne.
Sosai.
Yawwa.
Na'am. Akramakallahu, kamar akwai ta fuskar da Shehu Ali Harazimi Allah ya masa wata baiwa ta samun jama'a ɓangaren matasa. Matasan yanzu mafi yawanci za ga in ka ja ra'ayinsu sun bi ka, kana da abin hannu ne. Cikin ikon Allah kuma Shehu da aka raɓe shi sai dai a samu Allah. Ta wannan fuskar ya za ka bayyana wannan baiwar?
Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana da irin nasa lamarin. Idan bawa Allah ya so shi, to Allah tabaraka wa ta'ala yana sa masa soyayya a zukatan bayi sama da ƙasa. In dai Allah yana son sa, to Allah tabaraka wa ta'ala yana sa masa soyayya a zukatan bayi sama da ƙasa. Kuma idan zaka iya ganin wani wanda zaka ce ba na Allah ba ne, amma kuma yana da farin jini. Bambancinsa da wancan shine cewar wato idan Allah ne ke son ka, to zai koro maka mutanen da shi kuma yake so ne, sai su zo su rataye da kai, sai su zo su ƙare a cikin soyayyarka da binka da sallama maka da gaskata ka da tafiya a cikin lamarinka. Kuma Allah idan ya so bawa, yana masa baye-baye irin yanda ya nufa. Daga cikin baiwar da yake wa bawansa idan ya so shi, sai ya hore masa zukatan bayi. Idan ka ba Allah, ka sallama wa Allah, ka zama bawan Allah, to Allah yana bautar da halittarsa kuma gare ka. Sai su zamo zuciyarsu ta cika da ƙaunarka da son hidimta maka da biyayya gare ka. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, wato shehin Allah ya ƙara masa yadda ya masa baiwa da matafiya wato a cikin addini wanda zuciya za ta rayu da shi. Babban abin da zuciya take rayuwa da shi a cikin addini shine zikirin Allah, ambatan Allah. Da shi zuciya take rayuwa. To wannan rayuwar ita matasa suke tahowa nema. Wadda duk abin da suke tafiya wato filin bal, kallon fim na sinima ko da sauransu, dama wannan rayuwar suke nema a can. Shaye-shaye da suke waye ka, duk wannan rayuwar suke nema a can. To sai su zo su ji ta ta haƙiƙa a nan. Daga sun ɗanɗane ta, to ba su iya barin gurin ba. Tana cikin wato zikirin Allah. Idan zikirin ya kama su, sai imani ya shige su. Shi kuwa imani haka yake, kamar yadda yake a cikin hadisin wato Sahihul Bukhari cewar wato idan daɗinsa ya cuɗanyi zukata, to babu wanda zai iya barinsa. In imanin ya riga ya kama zuciyarka, to abin da shi ya tanada, ya tanadi wato gidauniya ne ta imani, ita ce zikirin Allah. To wannan ita ce take cuɗanyar zukatan matasa, take jawo su, wannan ya jawo wannan, duk wanda ya zo ɗanɗana ya samu guri kenan, ba zai bar gurin ba. To hakan nan abin nan yake. To shi kuma shehi wato babban kadararsa, babban jarinsa, wanda wannan kuma shine ya haɗa dukkan waɗannan abin da muka faɗa ga baki ɗaya, babban jarinsa, babban kadararsa wadda yake matuƙar ji da ita, irin kadarar da ba ka bari a ma ji labarinta. A san mutum in ka je na faɗar cewa na samu kaza, abin bai taka kara ya karya ba.
Sosai da ne, haka ne.
Amma ainihin abin da yake ajiye a cikin account ɗinsa, wanda wannan shine shi. Ana faɗa? Ai ba za a faɗa ba.
Sirri ne.
Yawwa, sirri ne wannan.
Allah Allah
Ko masu kimanta su ce wane kaza shine yafi kowa kuɗi, yana da biliyan kaza, yana duk hasashe suke. Su lissafo ai su kintata kuɗin kamfanin su kaza, kuɗin kaza, su harhaɗa su faɗa. Amma ainihin me yake ajiye da shi, wannan ba wanda zai sani. To shine ake cewa abin da yake shine ƙwayar ruhinka. Wanda shine kadararka da ka tanada, ita ce komai da komai naka.
Sosai da haka ne.
To wannan abin Shine soyayyarsa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan babu abin da shehu yake raba shi da shi. Shi yasa akwai wani abu da ya taɓa haɗa shi, akwai wani sahibinsa, mutuminsa ne sosai. Sukan yi tafiye-tafiye da shi. Sai ya nemi shehi da za su yi wata tafiya wata rana. Shehi bai san inda za a je ba, amma tunda dai sahibinsa ne, duk inda suke zuwa wurare na kirki, wuraren mutanen Allah. To shehi da mana shi wannan mutum yana da hulɗa ne da masu mulkin ƙasa. Ashe wurin shugaban ƙasa za a je, Babangida. Sannan yana kan mulki.
Na'am. To.
1989. Kaga sannan yana kan tsakiyar ganiyar mulkinsa. Yana kan tsakiyar shuhurarsa. Yana sanda ake ce masa Maradona.
IBB.
Wasu ma suna ce masa Lailatul Qadari a wannan lokacin. In ka gan shi shikenan ka tsallake talauci.
Zance ya kare.
Abin da ake kenan. To shi wannan bawan Allah suna da hulɗa da wannan Babangida, sai ya gaya wa Babangida cewar zai kawo masa wani malami wanda in yi masa addu'a magana ta ƙare. Ashe shehi yake nufi. Sai zo ɗauki shehi, shehin ni da shi yake gaya min a cikin ɗakinsa, kuma ba kowa ɗakin daga ni sai shi.
Allahu akbar. Na'am.
Yake gaya min, ya ce suka tafi. Yaga suka je wannan gari Mina, aka hau kan wani dutse da wani gida aka shiga, aka je aka saka su a wani ɗaki. Ina ta mamakin abin. Ya ce muna zaune a wannan ɗaki da ni da shi wannan sahibi nawa. Sai ga shi wannan mutum wanda ya shugabanci a wancan lokacin. Da yake shehi bai cika faɗa sunayen mutane ba. Sai ce wanda ya shugabanci a wancan lokacin, yana ɗan laluba sunan, sai na ce ko Babangida, sai ya ce shi kuwa.
Allahu akbar kabira.
Bai ce eh Babangida ba, sai ya ce shi kuwa. Eh, saboda haka nan ya ce to sai gashi ya shigo. Da ya shigo, ya zo ya zauna, muka gaisa da shi, sai shi wannan aboki nawa sai yake gaya wa Babangida, yake cewa ga abin nan, ga malamin da nake gaya maka, saboda haka ranka ya daɗe sai ka faɗi buƙatarka.
Na sarki, na'am.
Shehi ya ce Babangida sai yake cewa buƙata ta guda biyu ce. So nake kada a yi min juyin mulki. Sai na miƙa mulki da kaina. Sannan kuma in na miƙa mulkin kuma na zauna lafiya, kada a samu wata matsala.
Na'am. Abu 10 da 20.
Yawwa. Saboda haka wannan shine buƙatata. Sai shehi yake ce mace kai ce kaji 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 mutanen duniya. Ya ce ba ruwansa da saduwa da Allah lafiya, duk gabaki ɗaya abin buƙatar duniya ce. Ya ce sai ya ce min me za a yi. To yanzu wannan almajiri ya samu wannan, to shi fa an gama buɗe masa taska gabaki ɗayanta.
Ƙofa ta buɗe.
Ƙofa ta buɗe. Saboda a lokacin kaman kusan taskar Najeriya ce aka buɗe ma aka ci ɗibi da kanka. Shugaban ƙasa ne na soja yake da buƙata a gurinka. Saboda haka shikenan sai ya ce masa to abin da za a yi, salati za a yi wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shi Babangida yake cewa to salati nan kaman ya za a yi? Sai shehi ya ce za a yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kafa miliyan 50. Idan aka haɗa wannan adadi yanda ka faɗa haka za a yi. Yanda ka faɗa haka za a yi, ma'ana ba za a yi ma juyin mulki ba sai ka bayar, kuma in ka bayar ka zauna lafiya.
Bukata ta biya.
Yawwa. Ya ce sai aka zo, to shugaban ƙasa ne ya fi ƙarfin ya ce me za a kawo na hidima almajirai. Saboda haka aka kawo lokacin 'yan Murtala ce, ita ce kuɗi Naira 20 20.
ƙarshen kuɗi. Ba sama da ita.
Yau aka sunkusa, aka sunkusa, aka sunkusa a cikin wani dogon kwali, wannan murtalar guda ɗaya, wannan naira 20 ɗin ƙimar ta ba ta faɗi ba yanzu.
Ta kai ta kawo.
Rafar ta guda ɗaya 2,000. To sai aka sunko, aka sunkusa a cikin wani dogon kwali. Aka naɗe, aka naɗe, ko irin kwalin firij ɗin nan ne. Shikenan aka kawo wa shehi, aka ce gashi wannan abin hidimar da abin da almajirai za su yi. Wato shehi yake ce min, ya ce sai na ce masa ni ban da almajiran da za su yi wannan aikin, amma shi abokin nawa yana da su.
Kabira. Na'am.
Ya ce saboda haka sai aka bashi. Ya ce, Malam Zubairu, idan ka ci sisi a cikin kuɗin nan, ni ma na ci.
Allahu akbar kabira.
Kai da baka san abin da aka yi ba, in ka ci sisi, ɗanɗana su, in ka yi to ni ma na ɗanɗana.
Yawan su.
Ya ce abin da ya sa wato ba na so na raɓa wa soyayya ta da Annabi wani abu, ba na so na raɓo mata wani abu, kan na je na samu matsala.
Subhanallah.
Ya ce wace wannan, ya ce ina kishin wannan lamarin, babu abin da zan raɓo masa na duniya.
La ilaha illallah.
Sai ya tuno min da wato baitin da Shehu Ibrahim yake cewa halaktu lahu bizzati inni uhibbuhu widadan safiyan. Na rantse masa da zati, yake na rantse wa manzo Allah da zati cewa ina son sa tsatsarka soyayya wanda babu wani abu a cikinta.
La ilaha La ilaha
To sai na ganta ƙarara a cikin lamarin, saboda abin da ya sa mun yi zancen a jarin Shehu mahabba, shi yasa na ga munasabar wannan kissa na kawo ta.
Na'am, sai ta taɓo haka.
Kisoshin irin waɗannan suna da yawa, amma dai mun kawo wannan guda ɗaya.
Suna da yawa.
To da kaga da mahabbarsa da girmama wasu ga Annabi ba a iya faɗa manzo Allah a gabansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. La ilaha.
Ba za ka iya ba.
Allah sarki.
Saboda wato lamarin ya fi ƙarfin, yana da ƙarfi a gurinsa.
Yana da ƙarfi. Allahu akbar.
Allah ya ƙara masa yadda.
Amin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, kada ka shafa, kana sauraron gidan rediyo Premier da ke kan mita 102.7 a zangon FM a cikin shirin namu na hira ta musamman tare da ni Ismail Faruk Makama, inda a yau muke samun abin da ya shafi tarihin Shehu Aliyu Harazimi, wanda ya zama mana ci gaba a wanda muka yi baya saboda yanayin lokaci, sai muka dora tare da Malam Zubairu Jibril Madiga ƙarƙashin salewar Halifa Malam Kawu. A karmakan lawo, bara mu dawo kan fuskar abin da ya shafi suwa za a iya kira kaman manya-manyan aminan Shehu haka a rayuwarsa tun daga fara da aka to har lokacin da Allah Ubangiji ya sa aka yi wafati na.
Eh, to ai dama kamar yadda na faɗa, wato Shehu ya taso tsakanin 'yan uwansa, dukkaninsu mutanen kirki ne da su ya rayu, farko da mahaifinsa, Shehu Muhammadu Sani, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu ya girma ya zama mutum, ya shiga cikin lamarin addini da ilimi da harkar Allah, duk mahaifinsa na nan da rai. To kuma da kuma 'yan uwansa da suke tare da su, hususan ƙaninsa Baba Gali. Sannan akwai amininsa makusancinsa wanda aka san rayuwarsu tare tun daga farkon lamari, tun daga halin ƙuruciya, shine wato Alhaji Malam Isa na Mandawari.
Allah sarki.
Yawa. To bayan haka, bayan waɗannan abokai na kurkusa, dan Shehu bai cika yawaita abokai ba, gaskiyar magana. Galibin saboda Shehu ba mai hira ba ne, yana daga cikin fitacciyar siffa ta Shehu, wato rashin hira.
Ɗabi'a.
A gurinsa shi yasa ba a hira.
Allah sarki.
In an je kowa ya je zauna, to dama kama carban sai yake. To wannan yawanci shi abu ma na abota zama ne na hira. Akwai abokai wanda ake hira da su, amma galibin hirar hira ce duk ta harkar Allah da hirar mutanen Allah. To akwai shi Alhaji Malam Isa da na sani, akwai wani wanda muka yi zancen sa wancan karan, Malam Tijjani Ɗan Dago.
Allah sarki.
Amininsa ne, sahibinsa ne, sun cuɗanyi juna sosai.
Allahu akbar.
Sannan sun saba da sauran almajirai da suka zauna da su a tare da Shehu Atiku tun farkon lamari, irin su Maulana Shehu Abul Fatihi da sauran ire-iren su manya-manyan almajiran shi Shehu Atiku a cikin wannan hali. To kuma daga baya kuma har da ya zama na an halarci Jos. To an yi abokai a nan da kuma almajirai. Aka zauna zaman Dutse, shi ma akwai ɗan sarkin Dutse. A ban san sarkin Dutsen na wani zamanin ba ne, akwai wani ɗan sarkin Dutse wanda yake amininsa ne, mutuminsa ƙwarai da gaske, wanda sun rayu da shi tsawon zamani. Sannan ya yi abokai a kaman ƙasar Borno, saboda almajiran Shehu Gibrima manya waɗanda suke makarantan Alƙur'ani kuma sufaye, to suna nan da yawa, wanda galibinsu ba mashahurai ba ne mu a nan.
A nan
Ko mun faɗe su ba za a ba za a sassan su ba.
san su Na'am, na'am.
To daga baya kuma yawancin rayuwarsa sai ta zama tare da almajiransa ne.
Allah sarki.
Yawa, da manyansu da ƙananansu. Kuma almajiran nan nasa kullum abin da muke faɗa, wancan karan na faɗi ba'arin almajiransa, Wanda da yawa suna ganin akwai mutane da yawa waɗanda ba faɗa ba, wato abin ba zai iya faɗuwa a ce a ritsa komai da komai ba.
Sosai ko suna.
Kuma waɗannan da na faɗa, waɗanda na faɗa ba cewa ne sun fi kowa ba.
Ba cewa na sun fi kowa ba, galibin shi lamarin shehi ba iya ganuwa yake ba sosai yanda za ka iya cewa ka ritsa ba.
Jami'a ce.
Akwai jami'a ce.
Jami'a ce.
Akwai wasu mutanen da baka ganin su, alƙadarin su da girman lamarin su a wurin shehu to ba na kusa bane, amma dai abu ɗaya, muhimmin abu ɗaya shine shi shehu ana girma ne a gurinsa gwargwadon alaƙarka da Allah, gwargwadon addininka, gwargwadon kirkinka a cikin lamarin Allah. To shine girmanka. Yawwa, eh. Wannan kuma mu'amala ta yau da kullum tsakanin hadimai da almajirai akwai su da yawa. Waɗansu suna nan muna tare da su kamar irin waɗanda na farfaɗa wancan karan. Akwai waɗanda sun riga mu gidan gaskiya sun koma ga Allah. Babban wanda nake so na faɗa wanda muhimmi ne a gurina musamman a gurin ko mutane da yawa daga cikin, saboda wato mutanen Okene sun kafa wata daula sosai a cikin almajirin Shehu Aliyu Harazimi. Suna da
Dama na son ɗan yi magana akan kallon me ya yawaita mutanen Okene a gidan Shehu.
Yawa, mutanen Okene sun yawaita ƙwarai a gidan Shehu Aliyu Harazimi. Kamun na mance da wancan, mafi ficen wanda muka sani a cikin a zahiri, dan kamar yadda nake faɗa, na faɗi mutum wanda Allah ya bayyanar da lamarinsa. Yawa, akwai Shehu Muhammad Amin Okene, Allah ya jaddada masa rahama, ya rasu kimanin shekara kamar 9 kenan da ya wuce. Yana daga cikin fitattun almajirai na Shehu Aliyu Harazimi wanda muridai ne da suka lizimce shi fiye da shekara 20. Ni ɗinnan ni ne kusan wato a tsakanin alaƙarsa da gidan da kaiwa da komowarsa da komai har kamun zuwa lokacin da Allah ya sa ya zo bai zamana ya ma tare a nan gidan shehin, kusan ko da lokaci in ya zo to ba shi da masauki sai nan gidan shehin nan yake tsawon shekaru. Wannan ba ƙaramin babban mutum ba ne, yana da girma a wurin mutanen Okene, kuma ba shi da wani shehi a Najeriya a cikin lamarin sufanci sai Shehu Aliyu Harazimi. A kan shi ya riko da shi har ya ƙare, har bayan wafatin shehun ya yi riko da gidan har Allah ya karɓe shi. To shi yana daga cikin manyan malaman Professor Ibrahim Makari, shi wannan shi Shehu Aminu Okene, domin na san cewar idan ya faɗi wato Maulana Sharif Saleh ba wanda yake faɗa na biyu sai shi Shehu Aminu Okene. To shi Shehu Aminu Okene nan babban almajiri shehi ya yi maganganu manya a kansu wanda nan ba mahallinsu ba ne. Sannan akwai almajiransa da yawa waɗanda suka gabata a fannonin rayuwa daban-daban. Akwai, mun sani, akwai almajiransa da daɗe tun bidaya shi ma yana abin nan, Malam Auwalu Badamasi, wanda yana da masallaci a can babba na Juma'a Kunture mai sunan shehin da ya sa. Akwai da sauransu dai suna da yawa. To amma su mutanen Okene yawaita su a gidan shehi yana da alaƙa da son su da harkar sufanci. Domin saboda dama can a garin nan mazaunin mutanen Okene a garin nan gidan Shehu Atiku ne. Asalan tun farkon zuwan su garin nan ya kan lamarin addini, to gidan Shehu Atiku nan ne headquarters. Babban malamin su wanda shine shehin Okene gabaki ɗaya shine Shehu Ahmadu Rufa'i, to almajirin Shehu Atiku ne kuma sakatarensa ne. To kuma har zuwa duk wanda suka biyo bayan sa irin su Shehu Abdulmalik Okene da wanda yake babban shehi sirikin Shehu Ibrahim, to duk na gidan Shehu Atiku ne, nan ne mazaunin su. To bayan wafatin Shehu Atiku, kewayawa kewayawa suna neman wannan abin da suke samu a gidan Shehu Atiku, to ba su same shi ba sai a halarar shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi. Saboda haka suka tattare ku suka yi ca a nan gabaki ɗaya. Yawa, to wannan gaskiya magana ne, ina ganin son su da sha'anin sufanci da lamarin ɗariƙa a fannin da suke nema a cikin addini a nan suka gan shi. Shi yasa suka yawaita a nan Yawa, eh.
Suka yawaita a nan. Kamar ta fuskar abin da ya shafi karatu da ake gabatarwa a gidan, akramakallah, ko za a ɗan yi taɓa kalashe kaɗan akan batun karatun Ashafa da ake gabatarwa tun asalan da kuma tafsirin da Halifa yake gabatarwa na azumi. Na'am. Da kuma sauran karatuttuka da akan yi hakan a zawiya.
Gaskiya ne. To kamar yadda na faɗa, wato Allah ya taimake mu a cikin wannan zawiya tamu A hadarar Shehu, Allah ya taimaki Shehu Aliyu Harazimi, ya ƙarfafa bayansa, saboda mun zauna da maluma, duk fatansu, abin da suke buri a rayuwarsu gabaki ɗaya, su malamai ba layin masu kuɗi ba ne, ba layin attajirai ba ne, ba layin 'yan kasuwa ba ne, ba neman suke wanda zai gaje su a cikin fannin kasuwanci ko waye ba, a'a, makarantar nan ita ce arzikinsu.
Ta kafu.
To babban suturarsu shine ya za a yi ta ɗore a bayansu. Duk wanda ka sani tun da tun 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 da kan shehunan shi shehu da malamansa, dukkan su burinsu kenan, waye a cikin zuriyarsa zai gaje su ya riƙe makaranta. To alhamdulillahi, Shehu Aliyu Harazimi Allah ya masa wannan taimakon, ya yi masa wannan lamunin, ya taimake shi, ya ba shi ‘ya'ya na farko mahaddatan Alƙur'ani. Da gidan ba a san shi da harkar Ƙur'ani ba, amma daga kansa shi Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya ba shi ‘ya'ya hafizan Alƙur'ani. Sannan suka shiga harkar ilimi da ishara ta shi kansa shehin, da ishara ta shi kansa shehin, ya karantar da su abubuwa. Shi shehi yana da wani abu guda ɗaya, a kowane shehi akwai irin hanyarsa, akwai irin Wato manhajinsa, hanyar da yake ilmantarwa.
Baiwarsa.
Yana tura su makarantu, ya shagaltu da ba da nasa fannin na sufanci, a nan rayuwarsa gabaki ɗaya a nan ta tafi.
Sufanci, na'am. Ta tafi.
Amma yana tura su makarantu su je su sassamo abin da yake na sauran fannoni na ilimi, da 'ya'yansa da almajiransa da jikokinsa. To shehu yana tuttura su makarantu. Karatun Ashifa da aka yi da ya kafa a gidan, shi da kansa shi ya kafa shi, shi ya ɗora kuma jikansa Malam Ibrahim mai Ashifa, ya ɗora shi akan karantar da karatun Ashifa, ba shi da masaniyar Ashifar a wannan lokacin. Amma da himmar shehun da tsayawarsa, ina daga cikin wanda shehin ya haɗa mu da shi, cewar ya dinga zuwa wajena muna yin wa'annan karatuttukan da shi.
Ina sarki. Sannu sannu.
Yawwa. Mun ɗan bubba Ashifar jifa jifa, wuri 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 haka da shi. Kaɗan, ba wani da yawa ba. Yawa, eh.
Daban, na'am.
Saboda shi dama galibi ilimi wato fatahi ya fi yawa a ciki na Allah, buɗi na Allah ya fi yawa a ciki. Saboda haka mun ɗan tattaɓa, mun tattaɓa, kamar yanda ya jijje wasu makarantun na Ashifar, ya ɗan naƙalƙalci wasu abubuwan. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala da himma shehu ya yi masa buɗi, ya yi masa fatahi, ya ƙara samun haske a cikin wannan littafi.
Lamarin. Karatun Ashafa.
Kuma har yanzu abin ya shahara, ya zama yana daga cikin gurare yanzu a ƙasar nan da za a lissafa a kan gaba wajen karatun Ashifa. Yawa, tare da kuma irin yadda yanayin zawiya take ta shehu, Allah ya sanya wani ɗanɗano a cikin karatun wanda ba ko ina ake samun sa ba, duk dai albarkar shi Shehu Aliyu Harazimi.
Gaskiya dai.
Sannan kuma bayan haka ga halifa, Allah ya taimaki shehu tun yana nan da rayuwarsa, kamar yadda na taɓa jin shi Malam Ibrahim mai Ashifa ya faɗa, an tambaye shi game da halifanci na shehu, ya ce ai shehu tun yana da rai ya riga ya naɗa halifansa.
Haka yake, na'am. Shukran.
To ga ɗansa Alhaji Ahmadu Tijjani, shi ne halifansa, shi ya ɗora shi akan ayyukan da shi da kansa yake yi. Domin aikin malami ba wani abu bane, aikin shehi ba wani abu bane, ya jagoranci a cikin addini.
Haka ne.
Sallah ne, zikirin Allah, abin da ya shafi wazifa ne, zikirin juma'a ne, jagoranci a cikin ilmantarwa da tarbiyyantarwa, jagoranci a cikin ziyarar muridai da sauran bayin Allah da karɓar baƙi, duk zawiyar da ka je duniya abin da ake yi kenan. To duk wannan ayyukan shehi yana da rai, yana cikin gidansa, ya ɗora wannan ɗa nasa a kai.
Allah sarki. Na'am.
Kuma yake munna, yake farin ciki da kansa, yake nuna shi yana cewa Allah ya taimake ni, tun ina da rai gashi Allah ya nuna min magajina. Wani zubin ya ce Allah ya nuna min magadana. An gane ko?
Na sarki,
To saboda haka shi yasa Allah ya taimake mu a wannan gida na Shehu Aliyu Harazimi yana daga cikin gidajen da suke salin alin, ba wanda ya ji kan komai, ba wanda ya ji kan kowa. Aka zauna lafiya. Shi halifa yana da ƴan uwansa waɗanda suka gaba da shi a shekaru. Balbar ma yana da ɗan uwan da ya ma haife shi.
Allahu akbar.
To amma shi ɗan uwan da ya haife shi ɗan shehi ne na cikinsa. A gabansa muka zauna. Ya ce, ya nuna shi Saidi Ahmadu Tijjani, ya ce gashi shine halifan babanmu.
Allahu akbar kabira. Na'am.
Sannan mabiyinsa Muhammadu Arabi shi ma ya girma halifa, ya nuna ya ce ga shi shine halifa, kuma dukkan sun sallama masa, duk abin da yake suna biye da shi kuma suna kewaye da shi.
Allah sarki.
Zaman maulidi ne, zaman karantarwa ne, sallah ne, wazifa ne, zikiri ne, duk abin da za a yi, karɓar baƙi ne, wato ziyarce-ziyarce ne, duk suna cikin dafa masa. Sannan da sauran 'yan uwan nasa baki ɗaya. To kuma saboda haka nan Allah ya taimake mu, shi halifan ya zama na cewar shi kuma albarkacin shehin shi ma Allah ya kunna himmarsa. Ya zama na abubuwa suka kafu wanda da ba a ma san da su ba a gina sha'anin tafsirin Alƙur'ani, sha'anin karantar da sunnonin ma'aiki na hadisan nan na manzon Allah, sha'anin karantar da littattafai na fiqihu, sha'anin karantar da abubuwa na Arabiya haka na Larabci, luga da sauransu, duk ana yi a cikin. Sannan ga abin da ya kafu na makarantar Alƙur'ani. To kaga wannan duka
Ba ƙaramin lamari ba ne.
Ba ƙaramin lamari ba ne. Duk inda ka je, walau Makka ne, walau Madina ne, walau ka je duk inda auliya'u suke a duniya, Kaulaha ne ka je, Fas ne ka je, da dukkan iyayen shehunanmu, ba wani abin da ake da ya wuce wannan.
Sosai da iyana. Shine da yake raya zawiya.
Yawwa, kuma alhamdulillah muna gode wa Allah. Ita wannan zawiya ta Maulana Shehu, idan ka je zaka same ta da'iman a raye take. Tana raye da zikirin Allah da yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da aka dasa wanda ban san inda ake yin sa ba kamar nan gidan Shehu Aliyu Harazimi. Wato diwani na Shehu Ibrahim, yabo ne na manzon Allah ya kusan wajen baiti 4,000.
Na'am. Subhanallah.
Amma bayan da za a yi duk kwana ɗaya, biyu, uku sai an yi saukarsa. Ɗaya, biyu, uku sai an yi saukarsa a cikin wannan gida namu. Yawa, eh.
Na ce akram kallah, kamar abin da ya shafi zuwa can ƙasar Senegal, Kaulaha da kuma Morocco da kuma ko aikin hajji da umara, an yi ƙididdige kowanne na zuwan shehu haka a ciki?
Eh, shehu abin da na sani aikin hajjinsa sau ɗaya yayi. Ya yi aikin hajji ne sau ɗaya. Sannan umrori, ina ganin ya je kamar sau huɗu ko sau biyar. Yawwa, iyakarta kenan, bai wuce haka ba. Ya yi aikin hajji sau ɗaya, ya yi umra kimanin kamar sau biyar. Haka. Yawwa, to wannan kenan. Kuma wannan ɗin, wannan tafiyar tasa ta sa an samu kuma wasu almajiran wasu nau'i daban.
Senegal Maroko To a can guraren da
wanda su ma a can guraren wanda suke Larabawa kuma wanda alaƙa tana nan ta amintaka Yawwa, tsakaninsu da mu muridai na nan tana nan ana ta ƙulla, wato ana ta ana ta zumunci.
Har yanzu. Allah sarki. Alaƙa tana ci gaba.
Yawwa, tun wannan dai alaƙar ta
Allahu akbar kabira. Ta farko ta fara da aka fara.
Ta shehu.
Na'am.
Sannan kuma shehi ya halarci Kaulaha. Ina tamanin zuwansa Kaulaha da zan iya kiyayewa, fitaccen zuwansa Kaulaha ya je sau ɗaya. Ya je Kaulaha sau ɗaya, ya ziyarci gidan Shehu Ibrahim, amma a bayan wafatin Shehu Ibrahim.
Allah sarki. Na'am.
Akwai wani sirri da mutane ba su gane ba yawanci. Wato shehinka wanda ka samu lamarin Allah a gurinsa, ka samu lamarin manzon Allah a gurinsa, to a ƙa'idar sufanci a nan kake ganin komai, nan kake ganin komai.
Sallallahu alaihi.
Yanzu shi Shehu Aliyu Harazimi, bambancinsa da yawa daga cikin shehunai, a hannun Shehu Gibrima na Guru, wanda Shehu Ibrahim ya ce da shi, wato shi ko da na same shi, na same shi abin nema ne, ba wai mai nema ba ne.
Allahu akbar kabira.
Abin nema ne shi, ba mai nema ba. Yawa, saboda haka a haka na same shi, wajadtuhu shahawata kulli khalifi. To shi wannan shehin shine shehin Shehu Aliyu Harazimi gabaki ɗaya. Komai da ake samu a cikin Allah, a cikin manzon Allah, a gurinsa ya samu. Saboda haka ya tattara duban komai a cikin Shehu Gibrima. A cikinsa yake ganin Shehu Ibrahim ɗin, a cikinsa yake ganin Shehu Tijjani. Shi yasa ladabinsa da sunkuyawarsa da tawalu'unsa bata wato ta tsare shi gabarin ya tafi ga wani bayan ga komai ya samu a nan ɗin. Shehu Ibrahim ba wai wani bane, a fahimce ni da kyau, a'a, a cikin Shehu Gibriman yake ganin Shehu Ibrahim ɗin, a cikinsa yake ganin Shehu Tijjani. Yawa, shi yasa zuwansa Kaulaha ya je dan ziyara, don jaddada sallamawa da tasdiki. Ya je sau ɗaya.
Sarki.
Ya amma wannan sirrin ba kowa ne zai gane shi ba. Da yawan mutanen mu ba za su gane shi ba. Yawa, an banda Ali ya kawo, saboda yawancin mutane suna ganin abin a jiki ne.
Haka ne.
Ka ɗauki jiki ka tafi Kaulaha, kamar anan suke ganin anan sirrin Ya je Fas sau ɗaya a sani na, ko sau biyu haka, ƙarƙarinta kenan.
ziyara take. Allah sarki.
To abin tafiyar ba ta jiki ba ce. Yawa, ba ta jiki ba ce, tafiyar ta zuciya ce, ta ruhi ce.
Na'am. Akan kalla akwai abin da yawa dai, amma ga lokaci yana ta hararan mu.
Yana ta hararan mu ƙwarai da gaske.
Na'am, sai dai abin da yake da ƙasa ake da shi ɗan ragowa nan, ko za a ɗan faɗe shi, wai Allah akwai lokaci da dama da zamu iya ɗorawa ko zuwa gaba ne insha Allah.
Gaba ba mu sake ɗorawa To abin da nake so wato yana da muhimmanci mu abin nan, wato na farko, wato tsananin ibada ta Shehu Ali Harazimi.
ya nuna mana rai da lafiya.
Tsananin ibadarsa. Shi maganarsa kaɗan ce, amma aikinsa la haula wala quwwata illa billah, wannan kamar zubar ruwa yake. Gado daga annabi, gado daga manyan waliyan Allah. Aikinsa kamar ruwa yake. Da daddare bai san bacci ba. Bai san bacci ba. In kana so ka ga rayuwar Shehu Aliyu Harazimi sosai, ka gan shi in action, to sai da daddare. Yawanci da rana ana cikin ƴan uwa, a gaisa da wannan, a gaisa da wannan, a koma ana gyangyaɗi, ana abin nan, amma dare to nan ne lokacin da yake awane, lokacin ne yake samun sukunin wato kaɗaituwarsa da Ubangijinsa da ayyukansa da yake na fuskantar Allah. Wannan abu ne wanda yake duk wanda ya raɓi shehi ya san shi, tsananin ibadarsa da tsananin kulawa da sha'anin hamsu salawatin nan. Kaga hamsu salawatin nan ba su da sauƙi a wurin shehi. Diyan da jikinsa yake, larurorin da suke jikin shehi ba sa lissafuwa, amma hakan nan ake kwaso shi ya fito masallaci a kakkare a yane, hakan nan bai taɓa barin wato ibadarsa ba. Dukkan ibadunsa da yake, farilla ce ko nafila ne, auradinsa ne, menene, komai nasa bai taɓa bari ba. To sannan abu na biyu shine damuwarsa da lamarin al'umma. Shehu ya damu da al'umma. Idan kana so ga tashin hankalin shehu, to wato an shiga wata damuwa ta al'umma. Wallahi in yana addu'a kai har sai ka ƙosa. Yayi addu'a, yayi addu'a, wani zubin sai ya fashe da kuka.
Abu ya kai abu.
Ina jin tausayin al'umma, ina jin addu'a, addu'a, addu'a ba ƙaƙƙautawa. Yayi a cikin ɗaka, yayi a cikin masallaci, yayi a cikin taron wazifa, yayi a cikin taron, hakan nan yake da'iman tsananin kulawarsa da lamarin musulmi. To wannan yana daga cikin siffa fitacciya ta Maulana Shehu Aliyu Harazimi ƙwarai da gaske. Kamar yadda na ce, abubuwan nan dukansu mun yi su ne a dudunkule. Ina faɗar abu, ina jin misalai da abubuwa a cikin kaina wanda babu lokacin da za a buɗe su a cikin wannan.
bayyana su, Insha Allah zuwa lokaci na gaba sai abin nan Allah da sai ya sallama da masu saurare.
Alhamdulillah, muna fatan Allah ya amfane mu da abin da muka ji.
Amin.
Allah ya sa mana sirri a cikinsa.
Amin.
Kuma wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. To masu saurare, kun saurari shirin hira ta musamman kenan da ta zo muku daga nan gidan Radio Premier da ke kan mita 200.7 a zangon FM, tare da ni Ismail Farah Makama cikin shirin namu, inda muka samu tarihin rayuwar Shehu Aliyu Harazimi Hausawa Kano.